Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mahalarta wannan muhimmin taro sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan taro wanda yake gudana ƙarƙashin Muslim Girls Forum and Online Islamiyya. Kamar yadda gabatarwa ko sanarwa ta riga da ta gabata, matashiyar maganar da za mu yi magana a kanta ita ce tasirin mata da irin gudunmawar da za su iya bayarwa wurin inganta al'umma. Alal haƙiƙa, idan ana magana akan gudunmawar mace a cikin abin da ya shafi tsayuwar al'umma ko kafuwarta ko kuma cimma wata manufa da duk wata al'umma ta sa a gaba, to ana magana ne akan wani rukuni mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan al'umma. Domin dai mata su ne rabin al'umma kuma su ne masu tarbiyyantar ragowar rabin. Shi yasa duk abin da ake so a shigar da shi na alkhairi ko akasinsa a cikin al'umma, yakan zamanto ana ɗaukan mace a matsayin wadda za ta ba da wani kaso mai ƙarfin gaske wurin tabbatar wannan abin. Amma kuma wani abin ne ake so a kawar da shi, ana ɗaukan mata a matsayin wani makami mai kaifin gaske wanda za a samu tasiri da shi a cikin wannan al'umma baki ɗaya. Domin dai mata su ne iyaye masu tarbiyyantarwa, su ne mata waɗanda suke da tasiri a gurin mazajensu, su ne ƙanne da yayye, ‘yan uwa na wasu mazajen wanda suke ƙaunar su kuma suke taimakon su akan dukkanin wani al'amura da suka sa a gaba na rayuwa, ko na alkhairi ko na akasin haka. Don haka abu na farko da za mu fara taɓowa akan shi, tunatar da junanmu muhimmancin da addinin Musulunci ya ba ma wa mace. Ba ina so in ɗauko magana filla-filla ba ne ba, in ce gashi an yi wa mace kaza, an yi wa mace kaza, sai dai a'a, ina so in yi tsokaci ne domin da ni da ke mai sauraro na gabaki ɗaya mu dawo mu tunani tsai irin gatantawa da addinin Musulunci ya wa mace. Addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da al'ummar Larabawa a daidai wancan lokacin take cikin tsakiyar jahiliya. Al'amura da dama na alkhairi sun kubce mata, abubuwa waɗanda suke na wulakantarwa, na tozartarwa ga 'ya mace sun yawaita. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan shari'a wadda take kyakkyawa da babu wata shari'a wadda take ta kusance ta ta ɓangaren alkhairai da take a ƙunshe a ciki. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya cewa mace an da mata da ƙimarta da darajarta. Abu na farko da ya kamata mu tuna shine mace halitta ce a cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki wanda take ‘yar uwa ce ga namiji. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba." Da sauran irin wasu ayoyi makamanta wannan suna nuna mana yadda Allah Maɗaukakin Sarki a ɓangaren halitta bai fifita namiji akan mace ba ta ɓangaren asalin samuwarsu a ban ƙasa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa mace haƙƙi na cewa a batta ta rayu irin yadda namiji yake da haƙƙi na a bar shi a rayu, ya rayu, bayan kasancewar a wancan lokacin a jahiliya mace ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Wani ma yana ɗaukan cewa shi abin kunya ne, abin ya ɓuya ne, ya rufe fiskar shi, ya kauce wa al'ummar da suka san shi duk lokacin da aka ce an azurta shi ko an haifa masa ‘ya mace. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Sai addinin Musulunci ya zo ya nuna muhimmancin da mace take da shi, ya hana a yi mata wannan binnewa da ake yi, wannan kisa da ake mata na fin ƙarfi, na zalunci, na gidadanci da jahilci. Ya yaƙi wannan abun, aka sanya wa mace cewa lallai ne tana da haƙƙin a batta ta rayu. Waɗanda ma aka kashe su a irin wannan lokaci ɗin, a irin wannan zalunci, Allah ya ce: "Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Za ta je gurin Allah Maɗaukakin Sarki tana kai ƙara ranar gobe kiyama na cewa me ta yi aka kashe ta, wanda wannan yake nuna cewa lallai mace tana da dama da za a batta ta rayu. Hadisai daban-daban na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan tashri'i na cewa lallai haramun ne ya zamanto an kashe mace bayan an haife ta saboda wani dalili da ake gani na daban.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wa mace dama da za ta yi ayyuka na alkhairi a bata lada, kamar yadda aka ba ma wa namiji daman yi ayyukan alkhairi a bashi lada. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya baki dama ki sallah, ki zakka, ki azumi, ki sauran duk abubuwa na alkhairi, kamar yadda ya ba ma wa namiji dama yayi, kuma gwargwadon yadda kika yi kika tsantsanta niyya zaki samu lada, gwargwadon shi ma yadda yayi idan ya tsantsanta niyya zai zamanto ya samu lada. Mu duba wannan aya da take cikin Suratul Ahzab, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya lissafo ayyuka na alkhairi ɓangare duka guda biyu, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ƙarshen aya. Wannan duk yana nuna mana cewa yanda addinin Musulunci ya ba ma wa mata dama na cewa su yi aiki na alkhairi. Kar mu ɗauka kaɗai wai an ce ko menene za mu yi sai mun kwafa daga ɓangaren maza sannan ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada mana wasu ababen kwaikwayo, nagartattun mata waɗanda suke magabata tun gabanin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa a cikin al'umma. Dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Asiya bintu Muzahim a cikin Alƙur'ani, matar Fir'aun. Dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Maryam ibnata Imran. Dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bubbuga mana misalai daban-daban na nagartattun mata waɗanda za mu kwaikwaya daga gare su. Sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cike take da nagartattun mata da ya kamata a ce lallai mun riƙe su ababen kwaikwayo, ababen lura, ababen mu ji cewa waɗannan haƙiƙa su ne waɗanda za mu yi kwatan. Ke ɗin nan dai ke ce wadda addinin Musulunci sanin da aka riga aka yi miki tun gabanin halittarki na ɗabi'u da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da su, aka sanya miki hukunce-hukunce wanda suka dace da ɗabi'unki, suka dace da duk wani abu da kika sani. Shi yasa mace mumina har kullum takan sakankance ta yadda da duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na hukunce-hukunce a kanta, ta yi ɗa'a a kan wannan hukunce-hukunce, tana mai jin nutsuwa domin ta san cewa ahkamul hakimina ne ya hukunta mata, don haka ba za a kuskure akan wannan hukunci da aka shar'anta mata ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya baki dama ki mallaki dukiya taki ta karan kanki, ki sarrafa ta yanda kike so cikin abin da yake ba saɓon Allah Maɗaukakin Sarki ba ne ba. Bayan da a wancan lokaci na jahiliya ke ɗin ma kina shiga ne cikin dukiya. Idan namiji ya mutu, matansa da ya rasu ya bari za a karkasa su ne cikin rabon gado, a raba su a 'ya'yan mai gida waɗanda suke 'ya'ya maza. Ta iya yiwuwa a matsayinki na matar miji, idan mijinki ya rasu, ki zamanto baiwa ko ki zamanto cikin kayan gado da ɗan miji zai gada daga gurin mahaifinsa. Amma addini sai ya zo sai ya ba da daman cewa za ki mallaka, ki yi sana'a, ki riƙe dukiyoyi masu nauyi a hannunki, matuƙar ba ki wuce ma wa abin da yake na ƙetare dokokin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Sannan cewa ke ɗin nan ke ma za ki cire zakka, ki sadaka, ki alkhairi da kike so ki yi da shi ga 'yan uwanki waɗanda kika ga dama, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore da cewa za ki ba su. Addinin Musulunci ya lura da ɗabi'a ki ta cewa ke mai son ado ce, mai son ƙawa da kwalliya. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baki dama ki ado, ki kwalliya, amma saboda tsada da kima da mutunci da alfarma da kike da shi, sai aka ƙayyade waɗanda za ki bayyanar da wannan ado gare su. Wanda wannan yana daga cikin gatantawa da karramawa da addinin Musulunci ya wa mace, bai barta ta zamo mai arha ba da kowa zai ganta lokacin da ya ga dama, kowa zai ga adonta, kowa zai san halittar jikinta. A'a, sai aka ƙayyade wasu mutane na musamman da ake ganin cewa waɗannan su ne suka dace a ce sun kalli adonki, sun kalli kwalliyarki. Sannan adon ma sai aka zaɓa miki mafi kamalar ado, aka baki dama sama da ta namiji akan ɓangaren abin da zaki amfani da shi a gurin ado, wanda zai ƙosar da wannan buƙata ko ɗabi'a taki a matsayinki na 'ya mace. Aka ma haramta miki in kin tashi yin kwalliyar ki kamanceceniya da maza ɗin gurin yin kwalliya ko gurin sanya tufafi ko gurin yin wasu abubuwa na yau da gobe wanda suka shafi asalin ɗabi'ar 'ya'ya maza. Saboda ke idan kika yi su a wannan lokacin, ya zamo kin yi tawaya, kin karya ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci 'ya mace a kanta, wadda take ɗabi'a ce mai ban sha'awa, mai ban ƙayi. Sannan wannan ado naki da aka yi umarni da ki killace shi, ba dan wai dan ba a so ne ya zamanto an kalle ki a yaba a ce kin yi kyau ko kin iya ba, a'a, saboda a taƙaita waɗanda za su kalle ki Su mori ko su kashe ƙwarƙwatar idanunsu da wannan ado naki da za su gani. Duk wata hanya wadda za ta kawo izuwa ga cutarwa a gare ki, addinin Musulunci sai ya rufe wannan ƙofa. Aka haramta miki cewa ki bayyana kwalliya da ado. Aka umarce ki da cewa ki rintse ganinki. Su ma ɓangaren maza aka ce su rintse ganin su ga mataye waɗanda suke ba muharraman su ba. Aka sanya ki cewa kar ki karya murya, ki gwalangwaso, ki rangwaɗa. Aka hana ki cewa kar ki sanya turare lokacin da zaki fita daga gida. Aka hana ki cewa kar ki tafiya wadda take ta kai wani kimani ba tare da muharramin ki a tare da ke ba, saboda wani abu da zai iya bijiro miki na cutarwa wanda yake yafi ƙarfin ki a matsayin ki na mace mai rauni. Aka hana ki cewa kar ki keɓanta da namiji wanda yake ba muharramin ki ba a guri wanda yake keɓantacce, domin shaiɗan zai iya kawo muku farmaki, ya ja ra'ayinku ko ya ja tunaninku zuwa ga abin da yake wanda na ba daidai ba. Duka wannan mu sani cewa ba komai yasa aka yi wa mace wannan gatan ba sai dan cewa ita mai tsada ce a ƙarƙashin inuwa ta addinin Musulunci. Addinin Musulunci bai ƙyale wata gaba ko wani mataki na rayuwar 'ya mace musulma ba tare da ya bata wata kariya ta musamman ba, ba tare da ya bata wata majingina da za ta jingina da ita a matsayinta ba a daidai wannan gaɓar da take kai. Kina a matsayin uwa, an umarci 'ya'ya su yi miki biyayya, su nemi aljannarsu a gurinki, su kyautata miki. Bal ma aka sanya cewa kyautata mikin da za su yi a matsayin uwa da sauke hakkin biyayya yana daga cikin dalilai da zai gadar musu da shiga aljanna maɗaukakiya. Sannan kina a matsayin mata, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin ku mafi alkhairin ku ga iyalin shi, kuma ni na fi ku alkhairi ga iyalin ku. Daidai da abinci da za a ci da ki, Manzo Allah ya nuna wa maza cewa a lallai wannan sadaka ce idan mutum ya yi wa iyalinsa. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Sannan kuma ya faɗa a cikin wani hadisin na cewa daidai da loma da mutum zai sa a bakin matarsa a matsayin abinci da za ta ci, to yana a matsayin sadaka ne a gurin shi. Aka ma sanya cewa dinarin da mutum zai kashe, mu ce nerar da mutum zai kashe, kuɗin da namiji zai kashe wurin ɗaukan nauyin iyalinsa da sauke bukatunsu, ya fi alkhairi a gare shi sama da wanda zai kashe a gurin ɗaukaka kalmar Allah, matuƙar bai wadatar da iyalinsa ba. Ku duba ku ga yanda waɗannan alkhairai suka taru a gurin maza a matsayin wanda za su kula da mace da take a ƙarƙashinsu a matsayin mata. Nan ‘ya'ya mata a matsayin waɗanda aka haifa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya su a matsayin riƙo da su, da riƙe amanar su, da tarbiyyantar da su, da ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsu akan cewa hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisi wanda yake riwaya shi ingantacce, ya ce duk wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da wani adadi na 'ya'ya mata, a wata riwayar an ce biyu, a wata riwayar an ce uku, ya kyautata tarbiyyarsu, ya kula da su, ya sauke haƙoƙin Allah madaukakin sarki akan su, to za su zamanto mishi dalili da zai samu rabauta ranar gobe kiyama. Kun ga ashe mace a matsayinta na 'ya ma ba a bar wasa bace ba, a bar yarwa bace ba. Mace a addinin Musulunci, ko da wadda take an mutu an barta da 'ya'ya ne, addini bai yi umarni da cewa a ƙyale ta ba. Irin yadda zamu ga iyayen marayu suna rasa inda za su sa kansu a cikin al'umma, su yi ta fama suna neman taimako, su ne can, su ne can. Manzo Allah ya ce as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Duk wanda yake kai kawo gurin biyan buƙatar wadda take a uwar marayu mai 'ya'ya wanda take ɗaukan nauyin su, ko kuma ita ma karan kanta, ya ce to kwatankwacin wanda yake ya tafi ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Kun ga ashe ba a bar yarwa bace ba ma a wannan bigiran. Mace ko da bata haihu ba, addini bai ce shikenan a ƙyale ta ita idan ta girma ba ta da 'ya'ya ba sai dai ta yi ta watan gaririya. A'a, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khalatu bi manzilatil um. Yan uwa, misalai da bangarori daban-daban da addinin Musulunci ya ba ma wa mace kulawa suna nan da yawa. Zan dunkule a ƙarshe maganar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: istawsu bin nisa'i khaira. Ku yi wa mata mu'amala da alkhairi, ku yi wa mata wasici da alkhairi. Duk abin da za ku yi na mu'amala da mata, to ku yi zamantakewa da su wadda take cike da alkhairi, wadda take cike da tausayawa da jin ƙai da nuna cewa lallai wannan ƙiwama da Allah maɗaukakin sarki ya baku ba ya azurta ku da ita ba ne ba domin ku takure su ko ku zalunce su ko ku ci mutuncin su ko ku tozarta su. A'a, ƙiwama ce da za ku ja ragamar su, su jingina a jikinku, ku seta su akan abubuwan da suke na ba daidai ba saboda rauni na ɗabi'a da halitta da suke a kai da sauran ɓangarori daban-daban. Wannan abin da ya shafi wannan ɓangare kenan da na so in sanya mana shi a matsayin matashiya, domin da ni da ke mai sauraro na gaba ɗaya mu tuna da wani ɓangare na irin gatantawa da addinin Musulunci ya wa 'ya mace a matsayinta na Halitta wadda take mai matsayi a cikin addini, halitta wadda kula da ita da jinjinawa lamarinta da tausaya mata da taimakonta yake gadarwa da ma'abucinta babban sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan muka koma ɗaya ɓangaren, wanda shine asalin matashiyar maganar mu, na cewa wace irin gudunmuwa mace za ta ba ma wa addinin Musulunci, to za mu koma zuwa ga mataye ɗin nan dai na farko, domin su ne kyakkyawan abin kwaikwayonmu, su ne madubinmu wanda yake mai haskawa tar, wanda za mu gan mu kanmu a jiki, mu auna rayuwarmu da tasu domin mu gane yaya ci gabanmu yake a ɓangare na addini. Mata tun a farkon addinin Musulunci sun ba da gudunmawa wadda take mai matuƙar muhimmanci, kuma addinin Musulunci ya ba wa mata damammaki waɗanda za su ba da wannan gudunmawa ta hanya tsaftatacciya mai lasisi, tun daga kan matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa waɗanda suka biye bayansu. A mataki na farko za mu fara da Nana Khadija radiyallahu anha, uwar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana matarsa ta fari, uwar 'ya'yansa. Muga irin gudunmawar da Nana Khadija radiyallahu anha ta ba ma wa Musulunci tun a farkon sha'aninsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka yi musu wahayi, gurin Nana Khadija ya fara tunkara a matsayin matarsa. Ya kai mata damuwarsa na baƙon al'amari da ya tunkaro sa wanda bai san shi ba, bai taɓa ganin sa ba. Nana Khadija radiyallahu anha ta ƙarfafi Manzon Allah, ta gaya mishi kalmomi waɗanda suka dawo da shi cikin hayyacinsa, suka damai da nutsuwa, kuma ta taya shi gurin neman mafita. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da manzansa cewa anzir ashiratakal aqrabin, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, an bayyana al'amarin da'awa. Manzo Allah ya samu ƙalubale na cutarwa, na matsantawa, na razanarwa, na ƙyama, na duk wani nau'in abu da kuka sani da za a iya yin riƙo da shi domin cutar da wani wanda ya zo da wani sabon ƙuduri a cikin al'umma da ake ganin ya kawo baƙon abu wanda ba a sani ba. Nana Khadija bata zamo lusaran mace ba, ta tsaya tare da mijinta da hankalinta da tunaninta da shawarinta da dukiyarta gurin ƙarfafa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan nauyi na da'awa da ya zo da shi. Da ke mace ce attajira, tana da dukiya, da haka an yi amfani da dukiyarta a farkon Musulunci sosai gurin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dukiyarta ta zamo dalili ne da zai toshe wasu kafafe waɗanda suka zama wa musulmi barazana da damuwa a daidai wannan lokaci ɗin. Wannan mu riƙe wannan a wannan ɓangare. Ɓangare na biyu, ɓangaren abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa. Nana Aisha radiyallahu anha ta ishe mu babban misali da za mu kalla mu ɗauke shi a matsayin ga wani ɓangare da mace ta ba da gudunmuwa gurin tabbatuwar Musulunci ko gurin ƙarfafan Musulunci. Ga ƙananan shekaru da take da shi Nana Aisha radiyallahu anha, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da kaifin basira da kaifin ƙwaƙwalwa. Mace ce wadda take mai hikima, mace ce wadda take Allah ya azurta ta da tarin ilimi, ta yi amfani da damarta na kasancewarta matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka tana cikin mataye waɗanda suka ba da bijimin tasiri a ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Hadisai da aka hakaito daga iyalan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake faɗan me Manzo Allah yake yi a cikin gida, me yake yi, ya yake zaune da iyalinsa, idan abu kaza ya faru, galibin su daga Nana Aisha ne radiyallahu anha. Nana Aisha har sai da ta zamanto kallabi tsakanin rawuna a cikin mazaje waɗanda suka fi rawaito hadisai daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita kaɗai mace a cikin su. Na irin yadda take ba da labarin Manzon Allah ya ce, Manzon Allah ya yi, an yi kaza a gaban Manzon Allah, mun yi kaza, Manzon Allah ya ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan duka ya nuna mana irin yadda wannan baiwar Allah Nana Aisha radiyallahu anha ta ba da gagarumin gudunmawa a gurin kafuwa ko tasiri a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan kenan ta ɓangaren ilimi. Ta ɓangaren gudunmawa da zaki iya bayarwa a matsayin koda daidai da shawara ne. Na'am, mun yarda cewa mata muna da rauni na tunani, muna da rauni na hankali, muna da rauni na wasu abubuwa da dama, amma wannan ba yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da mu koma baya, cewa ba mu da wani tunani mai amfani da za mu bayar ba, ba mu da wani shawara da za mu bayar ba. Dubi yadda iyalin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama, ta bashi shawara lokacin da aka ce sulhul Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sahabbansa sun zo ba su samu shiga garin Makka ba, sakamakon yarjejeniya da aka yi tsakaninsu da mushrikan Makka akan cewa su je sai shekara mai zuwa za su dawo. Manzo Allah ya ce to shikenan, an riga an taho da niyya ta umra, ku je ku yi aski, ku Yanka dabbobinku, shikenan nan mu yi tahalluli daga ihrami. Sahabbai al'amarin ya musu nauyi, suna ganin cewa sun taho da niyya domin su bauta wa Allah, su ɗin nan fa 'yan garin nan ne, annabin nan fa ɗan garin nan ne, annabin nan ba wai baƙo ba ne ba, ya za su zo za su shiga cikin garin nan a hana su? Sai abin ya musu nauyi, ba su tashi a karan farko da manzo Allah ya umarni ba dan sun raina umarninsa ba, sai dan jin wannan nauyin da abin ya musu a cikin zukatansu. Manzo Allah ya shiga gurin iyalinsa, yake gaya mata ga abin da ya ba ma wa mutane umarni sun ƙi su bi. Bata zamo mace wadda take mai iza wuta ba, wadda za ta kunna tashi hankali ba, sai ta ce manzo Allah, to je ka fara yi, idan ka yi sai mu ga su yaya za su yi. Manzo Allah ya fita ya je aski, ya tafi ya kama yanka dabbobi. Mai riwayar hadisin ya ce sai ga mutane suna rigegeniyar waye wanda zai bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan aiki nasa. Da shawarar wa? Da shawarar mace. Da haka da waɗannan misalai guda uku nake ce mana lallai ashe mata suna da gudunmawar da za su bayar a cikin addinin musulunci, kuma suna da tasirin da za su yi mai girman gaske gurin kawo ci gaba a cikin wannan al'umma, gurin kawo ci gaba a cikin wannan al'umma, gurin kawo abin da ake sa ran cewa wannan zai kai al'umma zuwa ga tudun mun tsira, zai kai ta zuwa ga nasara, zai kai ta zuwa ga samun wasu al'amura wanda lallai za a ce eh, wannan al'ummar ta kai, eh, wannan al'ummar tana da masu tarbiyyantarwa, eh, lallai wannan al'ummar tana da mata waɗanda suke jajirtattu ne, sun tarbiyyantar da 'ya'yayensu, sun ba wa mazajensu shawara, sun rungumi 'yan uwansu maza, sun ba su shawarwari akan abubuwan da suka sa a gaba wanda yake na alkhairi. Wai har yanzu minti 15 bata ƙare ba? Da haka yanzu abu na gaba da za mu yi magana ko za mu tunatar da juna a kan shi shine wasu hanyoyi ne ya kamata a ce mace musulma ta samu domin ya zamanto ta ba da kyakkyawan tasiri wurin daidaituwar al'umma, ta ba da gudunmuwa wurin samar da al'ummar musulmi wadda take za ta zamanto abin alfahari ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar gobe kiyama. Abu na farko shine ki sani cewa duk abin da kike so ki ba da gudunmawa a kansa kuma ki tasiri a cikin tafiyarsa ko tsayuwarsa, labudda sai kina da ilimi akan wannan al'amari. Da haka kina kwaɗayin cewa lallai ki zamanto cikin waɗanda za su ba da wata basma a tafiyar addinin musulunci ko a tarihin addinin musulunci, sai kin nemi ilimi. Ba inda a musulunci aka ce mace ta zauna a cikin duhun jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mata suka kawo mishi koken cewa maza sun fi su kwasan tagomashi na alkhairi daga gare shi ta ɓangaren zamantakewar da suke yi da shi a waje a kaso mafi rinjaye, su ne abun da zai yi tafiya da su idan zai yi balaguro ya bar gari, yana masallaci yana tare da su. Da haka kullum suna kwasa daga roman ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, mu ma ka sanya mana wata rana mana ta musamman da zaka koyar da mu a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware wa mata rana ta musamman wadda suke taruwa a cikinta, ya zo ya wa'azantar da su, ya sanar da su, ya gaya musu hukunce-hukunce wanda suke sun shafe su. Ashe addinin musulunci ba a ce ki zauna cikin duhun kai, cikin jahilci, cikin rashin sani ba. Abu na farko da zaki yi domin ki ba wa al'ummar ki gudunmawa shine kar ki zauna cikin duhun jahilci. Allah maɗaukakin sarki cikin ni'ima ta sa a rayuwa da muke ciki yanzu ya sauƙaƙe mana hanyoyi da dama wanda za mu nemi ilimi a ciki cikin sauƙi. Muna a cikin gidaddajinmu da ɗakunanmu, karatuttuka na malamai kullum ga su nan suna cikin yin su, kuma ana ɗora su a kafafe na sada zumunta, suna nan cikin sauƙi. Za ki samu littafi, ki sa littafi a gabanki kina saurara daga malami, kai ka ce da ke ake yi a cikin gida. Wannan hanya ce. Ciki ma gashi yanzu irin yanzu wannan karatu ɗin da ake yi yanzu a misali wannan tsangaya ɗin, shi ma wannan duk cikin irin hanyoyi ne da za ki samarwa da kanki ilimi. Yanzu mutum kusan zan iya cewa hujjojin rashin karatu sukan karanta a cikin rayuwar da muke ciki yanzu gaskiya, saboda yadda al'amura suka zamanto a cikin sauƙi. Don haka ki tashi ki nemi ilimi, ki kuma san ya za ki bauta wa Allah maɗaukakin sarki, ki gane fari ki gane baƙi, da wannan ne za ki iya bayar da gudummawa a cikin abin da ya shafi gudanar da al'umma. Abu na biyu shi ɓangaren da za ki ba da gudummawa a cikin addini shine ya zamanto kin tsaya tsayin daka gurin kula da iyalinki da ɗora su akan tafarki wanda yake na daidai. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mace tana da tasiri akan mijinta, kina da tasiri akan 'ya'yanki. Kar ki bar wannan tasirin naki ya tafi a haka nan. Ki zamanto mace wadda take mai fahimta, mai basira, mai amfani da kaifin hankali da Allah maɗaukakin sarki ya bata, da wayo da dabara.
Da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, wanda wannan wayo da wannan rauni da kike da shi shine ke kuma makaminki da zaki tasiri da shi a gurin miji fiye da yanda wani wanda yake daga waje zai yi tasiri a kansa. Da haka abin da nake so in ce, ki yi ƙoƙari ki samar da gida wanda yake babban abin misali. Idan aka zo ana misali na nagarta, ana misali na tarbiyyantarwa, ana misali na alkhairi, ana misali na abubuwa da dama na alkhairi da ci gaba, to za a sa misalin gidanki. Ki tsaya tsayin daka gurin ƙoƙarin tabbatar da cewa lallai kin ɗora 'ya'yanki akan tarbiyya ta ƙwarai, domin duk abin da zaki na alkhairi yana tahowa daga gare ki. To wanda ya kamata a fara ganin tasiri a kansu shine waɗanda suke kewaye da ke. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da manzansa, wa anzir ashiratakal aqrabin. 'Yan uwa makusanta su ake so a fara ganin cewa da awarki da fahimtarki da addini ta yi naso. Kuma ciki mataki na farko su ne 'ya'ya da mai gida da kike zaune da su. Ki ja 'ya'yanki a jika, ki ɗora su akan tarbiyya ta addini. Yana daga cikin kuskure da muke faɗawa sosai a rayuwarmu ta yanzu shine zaka ga uwa mace mai ƙoƙarin kamantawa zuwa islamiyya, zuwa darussuka, kika ganta da hijabi da niƙabi da waye abubuwa, amma in kika ga 'ya'yanta sai kiga kamar aran su aka bata. 'Ya'yanta da ƙanƙanin mayafi, 'ya'yanta a gidan biki, 'ya'yanta a gurin DJ, 'ya'yanta a social media handles, su ne yau sun ɗora wancan clip suna rawa, amma uwarsu ga ta mutuniyar kirki. Wannan ba ƙaramar barazana ba ce. Allah Maɗaukakin Sarki ce a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da kuma wa ƴaƴayenku, ahalinku, waɗanda suke mafi kusa da ku, ku tseratar da su daga wuta. Da haka kar ki yi abin da zai zo ya zamanto miki abin tuhuma a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama, ki zamanto kina yin alkhairi kin bar 'ya'yanki a baya. A'a, abin da ake so a ga hoton 'ya'yanki ya zamanto yana neman yin kwafi da kwafi da ke ta ɓangaren alkhairi da wasu abubuwa makamanta wannan. Da haka dai abin da nake so in ce, in kin koyo wannan ilimin, kar ki bari amfanin shi ya datse a kan ki ke kaɗai. Ki yi amfani da shi, ki tarbiyyantar da 'ya'yanki a kai. Sannan ɓangaren abin da ya shafi miji, shi ma ba a ce ki ƙyale shi haka ba. Mata suna da rawar da za su taka sosai a gurin ƙoƙarin ɗora mazajensu akan tafarki wanda yake na daidai, a ƙoƙarin zaburar da su akan alkhairi. Ki dai yi amfani da cewa ke mace ce, kin yadda a ƙasa kike, kin yadda shi ne jagora, kin yadda ke mai rauni ce, da haka ki amfani da wannan rauni naki gurin yi mai tasiri. Kar ki ce mai zaki zo mishi a matsayin soja, kaza fa haramun ne, kaza ba daidai ba ne ba, kai ka bar kaza, ni na je islamiyya an gaya mana ba haka ake ba. Namiji ba zai karɓa da wannan ba. Namiji yana son ƙanƙan da kai, yana son lallashi, yana son bin shi a sannu, yana son dabara. Da wannan sai ki tasiri akan shi fiye da yadda ake tunani gurin riskar abin da ake tunanin cewa mace za ta iya yi na tasiri a gurin mijinta. Ki ja shi zuwa ga alkhairi, domin ke dama abokiyar shi ce ta neman aljanna. Ki nuna mishi hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, musamman Allah ya hore miki ilimi wanda yake ya zarta nashi, ko kuma a'a, Allah ya baki sani a wasu ɓangarori na ilimi wanda shi bayi da shi, ko kuma duk ba wannan ba, ta yiwuwa ma ya fi ki sanin, ya fi ki ilimin, ya fi ki kaza, amma gurin aikin kuma sai ya samu jarabawa. To ke sai ki zamanto mishi makamashi ta alkhairi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya addu'a ta neman gafara ga magidanci wanda ya tashi cikin dare zai yi sallah, ya tashi iyalinsa domin su yi. Sannan ita ma matar gida ba a batta a baya ba, manzo Allah ya mata addu'a na cewa idan ta tashi za ta yi sallar dare, ta tashi mijinta domin su sallaci daren nan tare. Wannan ya nuna mana ashe taimakon juna ake so ma'aurata su yi akan abin da ya shafi alkhairi, domin abokan neman aljanna ne su. A ɓangaren 'yan uwa da dangi da maƙota, kar ki zamo mai rowa, kar ki zamo ɗaya tilo a cikin dangi, ke kaɗai a cikin 'yan uwanki ke kike sa hijabi, ke kaɗai ce mai zuwa islamiyya, ke kaɗai abun addini ya dama. Wannan babu burgewa a ciki. In hakan ya zo miki a babin ibtila'i da jarabawa, to ba abin da za mu ce sai dai Allah ya baki ladan haƙuri da juriya da zaki na wannan jarabawa. Amma ki ƙanƙami abin da kika samu ke ke kaɗai, ba za ki ƙoƙarin tunatar da 'yan uwanki da jan hankalinsu da kiransu zuwa ga wannan alkhairi ba, to wannan kuma kuskure ne, ba daidai ba ne.
Ki zamo jakadiyar alkhairi a cikin 'yan uwanki. Kina zuwa islamiyya, kin fahimci addini, kin fahimci kaza, yi ƙoƙari ki farauto sauran 'yan uwanki mata. A'a, wa'innan 'yan uwanki ne ciki ɗaya, a'a, wannan 'yan uwanki ne baban ku ɗaya, wannan shaƙiƙanki ne, a'a, wa'innan 'ya'yan innata, 'ya'yan gwaggona, 'ya'yan waye. Ki zamanto mai yaɗa alkhairi a cikin 'yan uwanki. Abinda dai ake so shine ki da'awa cikin hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kar ki nuna musu ku ba ku iya ba, ba ku sani ba, ku kaza ba, da wannan mutane ba za su samu nutsuwa su karɓi alkhairi da yake akan ki ba. Hanya ta gaba da mace za ta ba da gudunmawa gurin ci gaban addini da ba da tasiri na alkhairi a cikin addini shine a cikin society ɗin da take rayuwa. Society kuma yanzu, kamar yadda muka sani, muna wani lokaci ne yanzu na duniya ta ci gaba. Duniya ta dawo tafin hannu, wayoyinmu sun janyo mana nesa sun dawo kusa. Da haka abu na farko shine mu yi amfani da waɗannan kafafe na sada zumunta domin isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki a kansa. Kina da ƙawaye da kuka yi makaranta, kuna da group na aji, kina da ƙawaye da suke abokan kasuwancinki ne, kuna mu'amala yau da gobe. Ke daidai da maƙota da kike rayuwa yanzu, yanda za ki gaisa da su cikin sauƙi a waya, ki isar da saƙo, ta iya yiwuwa haɗuwar ido da ido ko zahiri da zahiri ta zamanto ta nauyaya. Da haka ki amfani da wannan kafafe na sada zumunta, su wannan WhatsApp ɗin, su Telegram ne, su Facebook ne, su Twitter ne, su koma menene. Ki zamo jakadiyar alkhairi a kai, ki kira zuwa ga alkhairi, kar ki raina abin da za ki yi na abin da yake na alkhairi, domin baki san menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa akan wannan abin da zaki na wannan alkhairi da kike so ki ba. Shi yasa abin sai ya ba da sha'awa irin yanda ƙasashe suka ci gaba, da dama, ƙasashe da dama suka ci gaba gurin amfani da waɗannan kafafe na ta hanyar wanke wa al'ummar su ƙwaƙwale da isar musu da wani saƙo ko wani tunani da suke so su. Tuni mutane sun yi nisa a duniya a gurin amfanuwa da waɗannan damammaki ko waɗannan kafafe. Mu ma ya kamata a ce mun ƙara ƙaimi. Ba ina cewa ba a yi ba, domin yin ne da ake yi yasa irin wannan makaranta aka samar da ita. Misali ce babba na yanda dubi yanda aka ba da gudunmawa a cikin al'umma ta ɓangaren amfani da kafar sada zumunta. An wayar da kan mata, an sanar da su sanin Allah, an nuna musu ya za su bauta wa Allah, an sanar da su addini. Sannan idan kika cire abin da ya shafi a kafafen sada zumunta, ko ba ma ta su ba, za ki iya amfani da wannan ci gaba na zamani wurin ƙirƙirar wasu applications waɗanda suke za su zamanto sun wayar da kan al'umma akan wani fanni na rayuwa. Ciki akwai wani application da na taɓa gani wata baiwar Allah suna a ƙoƙarin gina shi, wanda yana cikin abin da na gani ya ƙara min farin ciki, nake jin lallai a cikin al'ummar mu akwai mata jajirtattu. Ki samu ki gina wani website ko kuma wani app wanda za a sauke a kan waya, wanda za a amfana da shi ta ɓangaren wani abu da al'umma take buƙata, mai addini ya ce ya za a yi samu wa mutane sauƙi da fahimtar da su. Ciki akwai ƙoƙarin kafa makarantu wanda suke na zahiri, wannan makarantu na yara ƙanana ne ko na manya ne, wanda zaki tattaro su kina koyar da su abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da ki ba tare da wuce iyakar ilimin abin da kika sani ba. Cikin hanyoyi da zaki ba da gudunmuwa, ya zamanto cewa kina ƙoƙarin samar da wasu programs wanda za su dinga taɓa al'umma, wanda yake a zahiri. A'a, lecture ce za a shirya, a'a, wani seminar ne za a yi, a'a, wani workshop ne za a yi, ko kuma a'a, ki samar da wasu littattafai wanda ake ganin cewa al'umma in ta karanta za ta amfana, ko da ba ke kika wallafa ba. Za ki iya ki amfani da dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, ki siyo wasu littattafai, ki kai a raba ma wa 'yan uwa mata akan tarbiyyar 'ya'ya ne, akan biyayyar miji ne, akan zamantakewa ne, akan gyara alaƙa tsakani da Allah, akan bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ɓangarori da dama ga sunan birjik na addini. Gashi ke baki da damar da zaki koyar ɗin, ta iya yiwuwa baki da tarin ilimin da zaki iya cewa wani abu. To amma kuma kina da dukiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, to sai ki amfani da wannan dukiya taki, ki yi ƙoƙarin ki isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da dai nake so in ce mana a dunƙule shine, a matsayinki na mace musulma, lallai kina da tasiri da gudunmawa da zaki bayar gurin gina al'ummarki mai matuƙar muhimmanci. Raina abin da yake nagartaccen aiki ne, komi ƙanƙantarsa kar ki raina shi. Da haka ki yi kina mai tsantsanta niyyarki ga Allah Maɗaukakin Sarki, kina mai ƙoƙarin kamanta bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake buƙata a cikin aiki. Dama ke naki aikin ne, amma isar da aikin da ba da tasirin sa, to wannan kuma yana a hannun Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka 'yar uwata, Ki zamo jakadiyar alkhairi ta musulunci a duk inda kika samu kanki. A gidanki ne, a makaranta ne, a hanya ne, a kasuwa ne, a gidan biki ne, ki zamo jakadiyar alkhairi. Wannan shine abin da musulunci yake so daga gare ki a matsayinki na mace musulma, ki zamanto madubi da bakinki ta ɓangaren kalmomin da zaki, da shigarki ta ɓangaren sutura da zaki sa, da aikinki da mu'amalarki. Ki sani cewa dukka ana ganinki, ana kallonki, kuma gwargwadon yadda muka alkinta ɗabi'unmu da halayenmu da kalmominmu da maganganunmu, gwargwadon yadda addinin musulunci zai ƙara fitowa a matsayin addini na gaskiya, addini da zai zamanto wasu sun ƙara kwaɗaituwa a kansa, sun ƙara shigowa cikinsa. Da waɗannan 'yan kalmomi taƙaitattu nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka ma wa shugabannin wannan makaranta da alkhairi bisa wannan jajirtaccen ƙoƙari da suke yi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya karɓa musu wannan aiki da suke yi da mu baki ɗaya, ya sanya musu a mizaninsu na aikin alkhairi. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya bani lada da ni da ku baki ɗaya, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma na yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa tawa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.